Jama'a, salamu alaikum. A yau ma dai muna majalisar Alhaji Lawal Mai Shayi tare da Al'amin, muna nan gaba ɗaya ga su Malam Maniru. To, wannan shiri da muke sunansa Ga Mu Ga Ku daga gidan talabijin na Afirka TV 3. Kabiru Baso, mu ma fatan alkhairi, ba don kuma ba saboda gudunmawa da kake ba mu a wannan tafiya tamu. Jama'a, mun kwana akan wani karin magana da muka yi, gara haka ɗan matsiyaci ya mutu kan suna. Wane ne zai mana bayani akan wannan, me ake nufi da haka? Gara haka ɗan matsiyaci ya mutu kan suna.
Jama'a, assalamu alaikum. To, wannan karin magana abin da take nufi, to ai kaga shi ya samu sauƙi tunda ya riga ya mutu, kaga ba ruwansa da sayan rago da tara mutane a yi musu kayan abinci, a dafa musu abinci su cinye su ware. To kaga ya huta kenan tunda ya mutu, kowa sai a zo kuma a zauna a yi ta'aziyya.
To, jama'a, akwai mai wani bayanin? To.
Kuma dai irin su ne.
Kai ma ɗan gidan Habu fiye. Eh, ɗan gidan Habu fiye kenan. Ba ka da abin da zaka ce? Ba mai magana mai t-shirt. Alhaji, kana da karin magana da zaka ba mu? To.
An ce duk wanda ya ci amana wani a rayuwa.
Eh. To, wanda duk ya ci amana wani a rayuwa za a ci tasa. Kamar dai abin da kai wa wani za a yi ma. Eh. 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 To, jama'a, akwai a nan ɓangaren ba mu da mai magana. Wancan da kake nuna kurma ne. Bismillah Alhaji. Karin magana muke so guda ɗaya ko kuma ka ba mu fassarar wannan da muka bayar.
To, salamu alaikum. Ni karin magana ta ce, ta ina za a fara? A'a. Ta ina za a fara sunanta kenan. Ita karin magana kenan, ta ina za a fara?
To, wannan dai karin magana ne ƙwalli ɗaya wanda ba shi da ba mu san mahaɗinsa ba. Ta ina za a fara? Eh, Malam Umar, ko kana da wani bayani? Ta ina za a fara? Eh, ba mu ansa.
To, mai siye gumi ta shigo kasuwa.
Ta ina za a fara? Mai tsogume ta shigo kasuwa. To, kun ga sai ga ta ina zai fara. Wannan karin magana ya yi. Kamar misali ne, kamar a ce da sanin Allah an mari kawaliya. To.
To, salamu alaikum. Ita biyu kuma ita ce ba shiga ba fita.
An ba mahaukaci gadin ƙofa kenan. Eh. To, bismillah.
Salamu alaikum. Ni kuma tambaya ce da ni. In aka ce an bar jaki ana bugun taiki, to shi wannan taiki ɗin me ake nufi da shi?
To, shi abin da ake nufi a fassarance, idan za mu fassara an bar jaki ana dukan taiki, kamar misali mutum ne ya zo yana aikata abu, maimakon a yi masa magana akan abin da yake aikata sai ake ɗauko masa wata magana kuma daban. Yanzu ya za a yi ka ɗauko jaki ka ɗora masa mangala a zuba taki, maimakon jakin zaka da kayayi gaba sai ka zo ka kama dukan taki, me kenan kai? Shine yawwa, shine. To, me karin maganar ka?
Salamu alaikum. Karin magana ta shine ba da ni ba gaɗa a makwantai.
To, wannan karin magana ma ya yi, ba da ni ba gaɗa a makwantai, watan a makabarta. Duk inda ka kai da gaɗa da raye-rayenka dai ba za ka tafi makabarta ba da ake akwai addu'a shiga makabarta. Idan ka shiga kuma akwai addu'o'in da za ka dinga yi a ciki. Ba sai aka yin ka shiga makabarta kawai kai shiru ba, akwai addu'o'in da aka ce ka yi.
To kuma ka zo ka taro jama'a kun kawaye ko kuma abokanai an tafi ana gada. Kaga wannan kuma ai lamari ya lalace. Akwai mai wani karin maganar?
Wai idan hankali ya gushe, da hankali ake dawo da shi.
Wannan gaskiya ne, idan hankali ya gushe, hankali ake sa ya da shi. Akwai wanda zai mana fashin baki akan wannan? Idan hankali ya gushe, hankali ake sa ya da shi. Idan rai ya ɓaci, hankali ya dugunzuma, to sai a samu masu hankali sai su kwantarwa da wancan hankalin hankalinsa, sai hankalinsa ya da a daidaita. Ina fata an gane. Sai me?
Wani karin magana ne nake tafa da shi baba, nake so a fayyace min shi. Wai na ji ana cewa wai kowa wai ya hau wai motar kwaɗayi, wai ko zai sauka a tashar walakanci ne?
Eh to dama shi kwaɗayi an ce mabuɗin wahala ne. Idan akwai kwaɗayi akwai wulaƙanci, in ba kwaɗayi fa babu wulaƙanci. Da haka duk mutumin da ya hau motar kwaɗayi to za ta kai shi bus stop ɗin wulaƙanci. Domin shi dama kwaɗayi ba abin da zai haddasa maka sai a zage ka, a ci mutuncinka, in ka shige a dinga nuna ta kamar watan Ramadana. Menene karin maganarka?
Akwai karin magana da ake cewa na san arina.
To, akwai karin magana da ake cewa Bahaushe yake cewa na san arina, an saci zanin mahaukaciya. To menene ma'ana wannan karin maganar? Arina an saci zanin mahaukaciya. Akwai wanda zai mana fashin baki? Bismillah.
An san arina an saci zanin mahaukaciya, to ai ko kai ma an san arina ne dan da an ganka to kullum an san zaka ba da dariya ne kawai. Shine amsa.
Wannan haka yake. To shikenan, ansa ta bayyana a kaina. Baba, kana da magana mai tabarmi, karin magana na Hausa.
Ina da magana.
To.
Me ake nufi da ta faru ta ƙare sata gidan ɓarawo?
Ta faru ta ƙare sata gidan ɓarawo. Ni dai abin da na sani, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. To amma akwai wani karin magana da ake cewa an kuma an kunkuma an yi wa uwar ɓarawo sata. Jama'a kun gane? An kuma an kunkuma an yi wa uwar ɓarawo sata. Ni karin magana da na sani kenan. Sai kuma wanda ake cewa is it an kuma ne? Sata gidan ɓarawo rance ce. Ko? Sannan kuma sata ta saci sata. Ka sato ka gida an sace. Kaga sata ka sato an zo an sace, sata ta saci sata. Ya zama na kamar jifan kaifiyar ɓaidu. Jama'a ina fata an gane. Akwai mai karin magana? To.
Salamu alaikum. Karin magana ta a nan shine ya fi babu sarki ya dawo mai unguwa.
Yi, ya kace? To kun ji fa, ya fi babu sarki ya dame unguwa. Akwai wanda zai mana bayani? To bismillah. Ba za mu rasa ansar ta ba a nan gurin.
Ni tambaya ta shine tsiyan nasara aka ce sai za shi gida, to menene ya faru aka ce wannan tsiyan nasara sai za shi gida?
To, shi dai nasara an san bature ne. Sannan abin da ake nufi da tsiyan nasara sai za shi gida, kai ne yanzu kana tare da mutum kana kyautata masa ko kuma wani abu ya haɗa ka da shi, da ya tashi sai da ya faki numfashinka sai ya ma ɗauka ɗaya ko ya kwashe ma wani abinka ko ya ci mutunci ko ya ma aika aika da za ku kai da ka zo rabuwa ya ma aika aikan nan sai da ka tafi, sai da ya tafi ka tuna ka zo ka duba ka ga abin nan ga abin da ya faru. Haka ce to wannan haka ya min kenan. Idan kuka ɗaya ka ce ai dama na gaya ma tsiyan nasara sai za shi gida. Wannan shine ma'ana. To.
Assalamu alaikum. Aka ce ko ƙona rumbu ya san inda toka ke tsada.
Kowa ya ƙona rumbu ya san inda toka ke tsada. Kun ga wannan ma wani karin magana ne a dunkule. Eh, rumbu dai inda ake aje abinci ne. Haka kurin kuma sai ka zo ka cinna man wuta. Tunda ka cinna masa wuta to ka san tokar nan da zaka je ka sayar tafi wannan kayan da ka ƙona. Yawwa. Akwai mai wani karin maganar? To.
Dama dama sarki akan jaki.
Dama dama sarki akan jaki. Dama dama sarki akan jaki. Kowa ya ci ladan kuturu zai masa aski. Ina fata kuna ganewa. Dan gobe ake wanke ƙwarya. Dan tuwon gobe ake wanke tukunya.
Tambaya ta ta ƙarshe.
Yawwa, su ya faɗa ko? To sai ya faɗi zage-zagen. Dama akwai wasa tsakanin Kano da Zazzau. Akwai shi sosai da sosai. Akwai mai magana, mai karin magana. To.
Ana ga yaƙi kana ga ƙura.
Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Akwai wanda zai mana fashin baƙi akan menene ma'anar ana ga yaƙi kana ga ƙura? To, injiniya.
Ni ban sani ba menene mola? Menene mola?
Maula kamar roƙo. Ca aka yi ana ga yaƙi kana ga ƙura. Yaƙi ne taso ga dangadan ya tunkaro ku kuma sai ku iya cewa ga ƙura nan. Sannan kuma kamar misali, kai ne aka zo maka da wani abu magana ta ko abinci, kai kuma ga maimakon kai magana abincin kuma kana maganar a kawo maka miya. Jama'a, a nan za mu tattara tabarmar shirin namu sai a karo na uku idan mun ƙara saduwa da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kasance da Afirka TV 3 a shirinmu na Gamu Ga Ku.